Kalmar aje muƙami ita ce wadda gaskiya mu ba mu ji daɗin ta ba mutanen jihar Kano. Cewar ko ma dai me aka yi, su biyun duk niyyarsu, dukkaninsu niyyarsu kyakkyawa ce. Suna so ne a tsaftace jihar Kano ta fuskar addini, a tsaftace jihar Kano ta fuskar wasu abubuwa da suka sani ƙalubale wanda ma al'umma ba su fuskance su ba. To idan har jiya Abba ya ga dama ya yi wannan maganar, ban ga dalilin da za a dinga alaƙanta shi da cewa tuntuni an yi magana sai ya yi magana ba. Kuma abin da nake so jama'a su fahimta a nan shine irin wannan irregularities da ake samu a Hisba ba iya Hisba ba ne ba, duk wata hukuma da ake kiranta ta duk wata hukuma tana ɗauke da irin wannan abin. Za a ga cewa 'yan sanda ma ana iya samun 'yan sandan da suka yi brutality har a kai ga an hukunta su, kwamishina ya magana ko IG na ƙasa ya magana. Sojoji ma ana samu kaga su ma sun yi abin da bai dace ba akan civilian. To dan an samu a Hisba ma ba abu ne na tada hankali ba, magana ce ta a gyara. Gyara kayanka ana cewa baya zama sauke mu raba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da ke tafe da ni abu ne da ke faruwa a jihar Kano wanda muke gani ƙaramin abu ne, amma al'umma sun taru da na ciki da na waje ana so a mai da shi babba. Wannan abin da ya faru bayan biyo bayan wani bidiyo da gwamnan jihar Kano ya Injiniya Abba Kabir Yusuf akan cewar hukumar Hisba ya kamata ta gyara wasu daga cikin yanayin ayyukanta. Za a ga mutane sun ɗauka, wasu da siyasa, wasu kuma da zargin gwamnan da cewar baya goyon bayan wannan hukuma ta Hisba, wanda ita kuma wannan magana ta janyo sanadiyar shi kwamanda na Hisba Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ce ya yi murabus daga tafiyar wannan abun. To sai muke gani a matsayinmu na 'yan gwagwarmaya wannan abun kamar abu ne ƙarami, tunda dai shi Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ya kawo Malam Aminu Ibrahim Daurawa har ya bashi wannan mukami. Kuma aikin da Malam Aminu Ibrahim Daurawa yake yi aiki ne na addinin Musulunci, aiki ne na jihar Kano, aiki ne kuma na gwamnan jihar Kano. To sai muke ganin abu ne da ya kamata a ce an samu haɗin kai a tsakaninsu, ba abu ne da ya kamata a fara kiran kalmar murabus tun a wannan ƙaramin abu ba. Duba da cewa malamai magada annabawa su suka koya mana kuma suke ta tunatar da mu yadda wannan da'awa take da ƙalubale iri-iri. Mun ji yadda aka dinga bin sahabbai, ana bin tabi'ai, manyan malamai, wasu har ta kai ga kisa, wasu ta kai ga ɗauri, wasu ta kai ga kaza, duk akan yaɗa kalmar Allah. To sai nake ganin in har za a samu wanda zai zo ya kafa hukuma, a ce an samu mutumin da zai ɗauki irin mukami ya bawa shugaban hukumar Hisba kuma ya zo ya ce masa ga wani abu da za a gyara, nake ganin bai kamata a ce an yi murabus ba a irin wannan gaɓar.
Anya kun bincika kun gano wannan kalamai ne na cewar gyara da za a yi a wani ɓangare ne sa shi kwamandan Hisba ya aje muƙaminsa?
To abin dai da ya fito fili kenan, kuma kaga tunda mu ba 'yan jarida ba ne ba, abin da muka gani shi za mu ayyana. Tunda shi ma Malamin Ibrahim Daurawa na ji bidiyonsa da safe da yake magana kan abubuwan da ya yi a Hisba, ya yi ƙoƙari kaza da kaza, har ta kai ga yana ganin kamar an dankwafar da shi ko ana taɗiye masa gwiwa, ya sa ya ce ya ajiye wannan mukami. Ni ina ganin wannan koma baya ne ta fuskar jihar Kano, a ce irin gudunmawa da gwagwarmaya da Malamin Ibrahim Daurawa yake ya tsaya iya nan, to yanzu in ya tafi waye za a ba wajen kenan?
Ai da sai ku zuba ido, gwamnati ai da faɗi, ba mamaki akwai waɗanda in ma bai daɗin ba ƙila za ta maye gurbinsa da su.
Wato duk abin bata kai ga a ce an aje mukamin ba. Ni zaka ji ina ta maimaitawa, kalmar aje mukami ita ce wadda gaskiya mu ba mu ji daɗin ta ba mutanen jihar Kano. Cewar ko ma dai me aka yi, su biyun duk niyyarsu, dukkaninsu niyyarsu kyakkyawa ce. Suna so ne a tsaftace jihar Kano ta fuskar addini, a tsaftace jihar Kano ta fuskar wasu abubuwa da suka sani ƙalubale wanda ma al'umma ba su fuskance su ba. To mu haka muke son su ci gaba da haɗin kan nan don a samar da me ake cewa kyakkyawan yanayi a tsakaninsu har ta kai ga an kai gaci insha
Amma kana gani asalin da shi gwamna ya wannan kira ko kuma nasiha ga ita hukumar Hisba ya yi daidai kenan, ganin cewar lokacin da aka yi waɗannan al'amura da daɗewa, saɓanin yanzu kuma ana kan wani ƙadami na wata shari'a ko kuma wani abu da ke ciwa al'umma tuwo a ƙwarya.
Wato gwamna fa ba zai zama kamar kowa ba, abin da nake so ka fahimta. Ba kamar mu 'yan midiya da da an yi abu da bincike ba bincike, wani abin sai ka yi ma ka dawo kana cewa baka sani ba. Akwai abin da yake buƙatar ɗaukan tsawon lokaci. Ba wai kare shi nake ba, kowa ya san ni ba ɗan Kwankwasiyya ba ne. Amma abin magana gaskiya ita ce gwamna ba zai yiwu a ce da an yi abu ya fito ya ce gashi gashi ba. Dole yana buƙatar wani lokaci da abin ya taso, duba da cewa taron malamai ne aka yi.
Kuma an ce a wannan taron ya yi abubuwa da yawa wanda shi kansa kwamandan Hisba ɗin yanzu haka yana can wani daga cikin operation ne, kamar za a ce tax ne da gwamnan Kano ya bashi na seminar don a tsaftace harkar auratayya da abin da zai kawo ci gaban jihar Kano. To idan har jiya Abba ya ga dama ya yi wannan maganar, ban ga dalilin da za a dinga alakanta shi da cewa tuntuni an yi magana sai ya yi magana ba. Kuma abin da nake so jama'a su fahimta a nan shine irin wannan irregularities da ake samu a Hisba ba iya Hisba ba ne ba, duk wata hukuma da ake kiranta ta duk wata hukuma tana ɗauke da irin wani abin. Za a ga cewa 'yan sanda ma ana iya samun 'yan sandan da suka yi brutality har a kai ga an hukunta su, kwamishina ya magana ko IG na ƙasa ya magana. Sojoji ma ana samu kaga su ma sun yi abin da bai dace ba akan civilian. To dan an samu a Hisba ma ba abu ne na tada hankali ba, magana ce ta a gyara. Gyara kayanka ana cewa baya zama sauke mu raba. Duk da cewa wasu suna cewa wai abin da aka yi publicizing shine bai kyauta ba. To ko ma dai menene bai kai a ce an yi murabus daga cewar a gyara ba. To muke roƙon Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya duba cewa wannan aikin fa da ake na Allah ne, aiki ake na addinin Musulunci. Ko da Abba yana so ko baya so, shi na san ba Abba ya kamata ya kalla ba, kuma ba shi yake kalla ba. Kamata ya kalli addinin na Musulunci, ya kalli kuma irin gwagwarmaya wadda malamai suka yi a da, ya ci gaba da wannan aiki na Allah. Ko da gwamna yana bashi na kaso, ai ladansa yana a wajen Allah ne. Mu shine abin da muke buƙata.
Amma matsayin ka na ɗan jihar Kano kuma ɗan gwagwarmaya, me ne kake gani ya dace ku fito kuna cece ku ce don ya ce ya aje muƙamin Hizba? Ba ka gani akwai sauran ƙila malamai da suke da muradin inda su aka ba muƙamin ma da za su yi abubuwa sama da nasa?
A'a, ba za ka ce ai dacewarsa ta farko yasa aka ɗauka aka bashi. An san da sauran malaman tun a wancan lokacin aka ɗauka aka bashi. To a yanzu ma shi ɗin ake so ya zo ya ci gaba, duba da irin abubuwan da ya ɗauko ƙudurce-ƙudurce. Duk da ni da kaina fa na yarda da cewar akwai abubuwan da suna buƙatar shawarwari daga ɓangaren Hisba, haka ma daga ɓangaren gwamnati. Mu ma kuma kanmu mun bayar, mun jajje, mun zauna da shi, shi kansa kwamandan na Hisba, mun ba da namu shawarwarin. To shawara dai me ake cewa sauka gyara kayanka baya zama sauke mu raba. Ba magana ce ta murabus ba, ba magana ce ta aje muƙami ba, ba magana ce ta jan layi ba, magana ce ta a yi haƙuri, a yafi juna, a kuma kalli gaba, a ci gaba da wannan aikin alkhairi.
Ana ganin wannan sato kasa katse ta nemo asali ne musamman daga ɓangaren ku ko 'yan TikTok. A shin ya kake gani ya kamata a wurin a ci gaba da yi wa 'yan cikin wannan masana'anta taku da'awa ko kuma jan hankalinsu na ganin sun yi abin da ya kamata?
To wannan magana an ta yin ta. TikTok ko in ce 'yan TikTok, ba ma Hisba ce ta fara neman 'yan TikTok ba. Ina daga cikin mutanen da muka haɗa kanmu muka fara kai ziyara TikTok a Hisba. Lokacin tsohon kwamanda Sheikh Ibn Sina, muka je muka gaya musu cewar ga abin da muke so a tsaya a kawo gyara, saboda mu muke cutuwa a arewacin Najeriya. Ana ganin mu muna faɗace-faɗace, zage-zage, yin content na rashin tarbiyya, ba mu abin da zai amfani duniyar mu bare lahirar mu. Muka zauna aka fara shirye-shirye. To saboda haka in an ce wai TikTok ne ya fara janyo wannan cece kucen, gaskiya ni ban gan shi ta wannan fuska ba, tunda shi gwamnan bai kira TikTok ba, shi ma kuma kwamandan bai kira TikTok ba. Ina ga dai wannan maganar da aka ita ce ta janyo wannan abun.
To menene saƙonka ga al'ummar jihar Kano daga ƙarshe?
Saƙona ga al'ummar jihar Kano shine muna da wani kamar za a ce ɗabi'a ta duk abin da ya fito sai mun tsoma baki mai ta magana, mai ta magana. Daidai da cewar sauran jihohi za ga sun duƙufa suna ayyukan ci gaba, suna ƙoƙarin su tunatar da gwamnoninsu da shugabanninsu cewar ga wani abu da yake tunkararsu na talauci, na rashin tsaro, na kaza. Mu za ka ga an zo an samu ƙaramin abu ko wani influencer mace ko namiji a sa su a gaba a yi ta hira, ana ɗaukar topic ɗin wanda ya kamata da wanda bai kamata ma ya magana ba. Ka ga manyan gari suna magana akan wanda bai cancanta ma a dinga magana a kansa ba. To da mu da al'umma gaba ɗaya ya kamata mu canza wannan ta'ada. In abu ya shafi social media ba kowa ya kamata a dinga gani yana fa, saboda haka yana nuna kamar outlook ɗinmu na 'yan Kano gaba ɗaya kamar ban mu san ma me muke ba. Wannan kuma abun ɓacin rai ne, abun baƙin ciki ne a tattare da 'yan jihar Kano gaskiya.